Sheikh Nuru Khalid ya raba gardama akan matsayin takalmin Annabi. Sojoji sun ragargaje 'yan ta'adda a Zamfara.
Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa, da saninsa ko ba da saninsa ba, duk abin da ya taɓa ko kuma ya fito daga cikin shi, to ya fi duniya da abin da ke cikinta daraja.
Su ka san abin da ake gaya musu, abin da wayannan rubabbun malaman suka gaya musu, sun gaya musu cewa duk wanda ya ce takalmin manzon Allah bai fi ɗan adam ba, to yana matsayin wane ne? Yana matsayin makiyin manzon Allah ne. Abin da suka gaya musu kenan.
Yadda riƙa takalmin manzon Allah ya fi kowa, muka ce to ba da mun shiru. In ka gana aka za to ni bakin ka ke. Sai muka ce salatin shifa, sai suka ce na Shehu Tijani ya fi nashi.
Sanin kowa ne da yayin da aka sha muhawara da faɗin faɗa a kwanan baya wadda har yanzu bata lafa ba, wato akan maganar matsayin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu ke cewa ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, wasu kuma ke cewa bai fi ɗan adam daraja, bai kuma fi ɗan adam matsayi ba. To kamar dai yadda ake yawan samun saɓani da sa'insa tsakanin Izala da ɗariƙa, a wannan karan ma dai duka wannan cece-kucen a tsakanin su su biyun nan ya ƙare, inda 'yan Tijjaniya ke ganin cewa tabbas takalmin Annabi ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi. 'Yan Izala kuma na ganin cewa ina sam wannan zance ba haka yake ba, ba gaskiya ba ne. Wato a fahimtar Izala, takalmin Annabi bai fi ɗan adam matsayi ba, bai fi ɗan adam daraja ba. Hasali masu a gurinsu ɗan adam ya fi takalmin Annabi matsayi, ya fi takalmin Annabi daraja. To yanzu dai fitaccen malamin addini Sheikh Nuru Khalid ya fito da wata magana akan wannan al'amari mai kama da raba gardama, wadda kai tsaye bai goyi bayan Izala ba, bai kuma goyi bayan ɗariƙa ba. Ga dai abin da Sheikh Nuru Khalid ɗin ya faɗa.
Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa, da saninsa ko ba da saninsa ba, duk abin da ya taɓa ko kuma ya fito daga cikin shi, to ya fi duniya da abin da ke cikinta daraja. In ana maganar manzon Allah ba a son ka kawo mana hankalinka, kuma iliminka ba zai yi amfani ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama barira ta sha fitsarinsa. To kaga in ka ce za ka kawo maganar ilimi ba zai yi aiki ba. Don fadalat ne, najasa ce, kazanta ce in ana maganar science. Kun gane maganar? In ana maganar kimiyya fitsari kazanta ne. To amma in ana maganar manzon Allah ka ajiye kimiyya ba za ta yi aiki ba. An gane? Sannan ana maganar fassar ilimin ka, to ai ba za ka iya fassara ba, ba ka iya ba tukun. In dai ana maganar manzon Allah baka da ilimi, ka yi haƙuri kawai, baka da wani digiri da wani professor da wani. Maganar manzon Allah ake. Kuma shi manzon Allah ba wanda ya san shi sai masu ƙaunar shi. To su kuma masu ƙaunar shi, in dai ya tabbata wani abu ya taɓa cikin shi, to wannan abin ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Ka gane maganar da ke?
Na'am,
In ka ga ka gane to ƙaunarka da manzon Allah ce ta ɗan ƙaru. In kuma ka ga baka gane ba to ƙaunar ce ta ragu.
Da sauranka.
Sai kai ta istighfari, wata ran zaka gane.
To kafin mu ɗora a labarin, ga lafazin fitaccen malamin Izala daga ƙasar Ghana, wato Sheikh Anas Taufik, wanda ya fito ya kace-kace da 'yan ɗariƙa masu fahimtar cewa takalmin Annabi ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi.
Yadda riƙa takalmin manzo Allah ya fi kowa, muka ce to ba da mun shiru. In ka gana aka za to ni bakin ka ke. Sai muka ce salatin shifa, sai suka ce na Shehu Tijani ya fi nashi. Takalmin manzo Allah ya fi kowa. Ba ku son manzo Allah, takalmin shi ya fi na kowa, takalmin shi ya fi kowa. Sai muka ce mun ji tasliman me jadaliyan. Salatin shifa wanda na Shehu Tijani ya fi nashi, salatul fati ya fi nashi. Kun ga munafuncin su ko? To yadda kuka gani ga to haka rayuwar mu yake. Takalmin manzo Allah ya fi kowa. Kuka ce ba damuwa, mu ba ta taso ma wurin mu ba, ko ba?
To, shi muka ce, to salati Ibrahimiyya da salatul fati ba. Salatul fati ya wuce salati Ibrahimiyya fi. Don Allah, wanga muka ce mai tsinan ne ba, wani ne tsinan ne? Wanga fa tsinannun ga, wanga su ne tsinannun, wanga wai su ne, wai wa'anga su ne, wai in mutu irin wanga Allah ce wala tahzan alaihi. Wala tahzan alaihi. La tahzan alaihi. Kana son manzo Allah ko? Sai ka ce takalmi shafi na kowa ko ba ka ba? In an zo wurin salati fa. Sai kuma salati she me? Sai shi kuma ya fi na kowa, amma shi ka ce a'a, salatin da na Shehu Tijjani ya fi nashi. To kashin manzo Allah ya fi Shehu Tijjani. Kashin manzo Allah ya fi Shehu Tijjani albarka. Wallahi ba su kwana, ni ke gaya. Ni duba, kun ce na gaya muku. Kun ga bidiyon ga, kun ce na gaya. Kashin manzon Allah ya fi Shehu Tijjani albarka. Husarin manzon Allah ya fi Shehu Ibrahim albarka. Aha, mun kai wurin. Ai za fara wani ne. To kun gani. Allah ya sa mu. Ka yana musu kan sun fi kowa wayo ne. Mu mai manzo Allah ya ce ya fi nan mu ya dame mu. Mu ba bi ke da mu dama duniya tun da aka yi duniya ba irin manzo Allah. Har ai tashin kiyama ba irin manzo Allah. Salatin shi ya fi na kowa. In dai ga na shi ba yin na kowa. In yayi mu yi, in bai yi ba ba mu yi. Tunda bai maulidi ba, maulidi aikin banza ne. Tunda bai salatul fati ba, tsinannen salati ne. Kashin shi kuma ya fi Shehu Tijjani, ya fi Shehu Ibrahim Yas. Ba takalmi ba, kashin shi ya fi Shehu Tijjani. Kashin manzo Allah ya fi Shehu Tijjani. To yanzu za ku ga gaskiyar magana ya fito fili.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, sojin Najeriya sun yi bajinta, sun yi abin a yaba a jinjina musu, yayin da dakarun sashi na biyu tare da haɗin gwiwa na rundunar sojin sama waɗanda ake kira Operation Fansar Yamma sun samu wata gagarumar nasara a yaƙi da 'yan ta'adda a jihohin Katsina da Zamfara a lokacin da aka sha wani artabu tsakanin sojojin da 'yan ta'adda, yayin da suka aika 'yan ta'adda har mutum 10 zuwa lahira, suka kuma ceto mutane 101 da aka yi garkuwa da su. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya ya fitar, wato Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi Akwa, ya ce an aiwatar da wannan zazzafan farmakin ne a ranar 17 da kuma ranar 18 ga watan Maris. Sojoji sun kai farmaki a gundumar Faru da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara, wanda a nan ne suka yi kace-kace da 'yan ta'addan har suka kashe mutum 10 daga cikinsu. Bayan wannan kuma sojojin sun ƙara kai zazzafan farmaki a wata maɓoyar 'yan ta'adda da ke tsaunin Fawwa, wato a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina, wanda a nan ma aka yi nasarar ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su.